Mun ga naku saƙon, ku jira namu, kalaman da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da su yayin wata ziyara da ya kai a babban filin jirgin ƙasar Nijar yayin da aka kai wani mummunan hari a daren 29 ga wannan wata da muke ciki. A wani bincike da wasu masana suka gudanar, wannan hari da aka kawo a babban filin jirgin ƙasar Nijar, wasu rahotanni na cewa maharan sun haro uranium ɗin nan ne wanda aka ɗauko daga babbar ma'ajiyarsa da ke Arlit, ana shirin fita da shi ƙasashen waje. Wasu kuma na ganin cewa wannan hari ne wanda kawai 'yan ta'adda suka kawo. To wani bincike da aka gudanar, wasu masana sun tabbatar da cewa wannan hari an shirya shi ne kuma an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan hari. Inda an yi nasarar kai wannan hari, sun ci nasarar abin da suka zo nema, da an yi wani irin mummunan hari wanda ba a taɓa yin shi ba a cikin ƙasashenmu na Afirka. Amma da kariyar Allah da jajircewar dakarun sojojin ƙasar Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewa akwai hannun sojojin ƙasar Rasha sun ba da gudunmuwa sosai wajen daƙile wannan mummunan hari. Mu dawo akan maganar. A binciken an tabbata cewa wannan maharan da sun yi nasarar harin da ake cewa sun so su kai akan ma'adanan ƙasar wanda aka ɓoye, ko kuma mu ce wanda aka aje a cikin filin jirgi, kamar yadda wasu bayanai ke cewa. Wasu fa al'umma na cewa uranium ƙin ne aka hara a wannan filin jirgi, amma kuma babu wani cikakken bayani wanda ya fito daga hukumomin gwamnatin ƙasar Nijar wanda ke tabbata cewa uranium ƙin ne aka kawo ma hari, ko kuma uranium ƙin ma yana a babban filin jirgin ƙasar Nijar. Wannan dai wasu bayanai ne suke tabbatar da cewa wasu a hasashensu suke ganin cewa ai uranium ƙin nan ne aka kawo ma hari, tunda ƙasar Faransa a kowane lokaci tana nuna cewa ba za ta bari a sayar da wannan uranium ba, za ta bi ta kowace hanya ta ga ta tsayar da ƙasar Nijar akan ta sai da wannan uranium ƙin. Haka kuma wasu na ganin cewa ƙasar Faransa za ta iya yin duk abin da za ta yi, ko da uranium ƙin ya lalace ne, ita ta rasa, ƙasar Nijar ta rasa, za ta iya aikata duk abin da take so. Sai wasu suke ganin ƙasar Faransa ce za ta iya ɗaukan nauyin wannan hari idan har uranium ƙin yana cikin filin jirgi domin a lalata shi. A binciken kuma masana sun tabbata cewa idan da lamarin haka yake, idan har suka yi nasarar kaiwa ga wannan uranium ƙin, ko da ɗan kartushi ɗaya suka halba a wannan uranium ƙin, za a iya samun mummunan tashin hankali wanda ƙasar Nijar za ta ɗau iya shekaru wanda ba za ta manta da su ba. Domin radioactive, ko mu ce uranium, yana ɗauke da wasu sinadarai wanda har idan aka harba musu wutar lantarki zai iya yin wani mummunan tashi, za a iya samun wani mummunar ɓarna a babban birnin Niamey. Kuma ga abubuwan da suke ciki wanda za su tashi, ma'ana kamar su radioactive wanda suke yawo sosai a kowane lokaci. Allah Ubangiji ya kare dakarun sojojin ƙasar Nijar, sun nuna jajircewarsu da ƙwarewarsu da kuma taimakon dakarun sojojin ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar ma ya yi jinjina ga dakarun sojojinmu na jamhuriyar Nijar, ya yi jinjina ga dakarun sojojin ƙasar Rasha. A cikin kuma jawabin ya ƙara jaddada cewa mun ga saƙonku, ku jira namu. Har ya ƙara da kiran sunan shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da abokan aikinsa wanda ba sa neman ci gaban ƙasashen Afirka, su ne Patrice Talon da Alassane Ouattara. Waɗannan mutanen Macron yana juya su yadda ya ga dama domin biyan buƙatunsu, su kuma ba sa duba buƙatun 'yan ƙasashen Afirka.
Dangane da wannan hari wanda aka gudanar a daren 28 zuwa 29, akwai shahararren masanin nan wanda ya san harkar tsaro kuma yake fashin baƙi a kowane lokaci a jamhuriyar Nijar. Ya yi wani shiri dangane da dalilin da ya sa aka kawo wannan hari a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, wanda aka fi sani da Sumaila Ahmadu. Sumaila Ahmadu masanin harkar siyasa ne da harkar siyasa ta zamani da kuma wani fannin tsaro duka. Sumaila Ahmadu ya saba fitowa yana fashin baƙi a jamhuriyar Nijar. Ya yi wani fashin baƙi dangane da wannan hari wanda aka kawo a ranar jiya. Sai mu gyara zama domin sauraron cikakken rahoto daga bakin Sumaila Ahmadu akan abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da manufar da ya sa 'yan ta'addar suka kawo wannan hari a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar.
Nake tsammani suka jaraba abin da suka saba. A nan wurin kuma kafin a halkali shi hare-hare na 'yan ta'addai ko kuma shi kan shi halbe-halben, a ina ne aka yi shi? Wannan shine babban abin dubawa. Abu ne wanda ana yin shi tun a cikin daji, aka shigo cikin abin da ya shahi Gariruwa daban-daban. Duk inda za a yi shi bai da kyau, duk inda za a yi shi bai da kyau, tunda ɗan adam ne ake kashewa. To amma aka waye gari sai aka yi shi a cikin babban hilin jirgi wannan na babban birnin Yamai. To kaga abu ne wanda yake duk mutumin da yake da hankali kuma ɗan Nijar cikakke wanda yake fatan zaman lahiya da ci gaban ƙasanmu, wannan abu ne wanda yake ba abu ba ne na wasa, ko ba abu ne wanda za a ɗauka da wasa. Wannan al'amari ne wanda yake ya shahi duk wani mutum wanda yake ɗan Nijar da wanda yake cikin gida da wanda yake waje. Wannan abu ya shahe shi. Kaman a lokuta da dama da muke nuna cewar a'a, duk wani abu wanda yake tsakaninmu, ko rashin zutuwa ko kuma wani abu da wanda yake baya da amfani, Na mun sha kiran cewar mu aje shi share guda, mu yi amfani da tunaninmu da baiwar da Allah ya ba mu da kuma masananmu, mu gamu mu ga yadda za mu yi mu gudu tare mu tsira tare.
ɗan saɓani haka.
Babu muke irin wannan jan hankalin kuma ba fasa ba za mu yi. To amma a yanzu duk wani mai hankali ina ganin ba sai an jawo hankalin shi ba kuma. Kuma irin wannan abu haka, na yi imani duk da ɗan Nijar yake, wanda yake ya tabbata Nijar ƙasar shi ce, duka mu 'yan uwan juna ne, ƙasa guda muke, Allah shi ne ya yi niyya ya halicce mu cikin ƙasa guda, shi san ko me yasa. To lokaci yayi na mu zub da duk wani abu wanda yake baya da amfani, mu fara tunanin irin wannan al'amari ya za a yi kar a sake yin shi, kuma ya za a yi mu huta daga cikin irin wannan tsarin.
Wato hakan na nihin halin da aka shiga a yau, hakan na nihin dama mun sha maimaita shi a nan cewa ba harka ce ta wasa ba, kuma Nijar tana cikin yaƙi ne. Sai dai kuma nan yaƙin Nijar ɗin ba ta san da wacce ƙasa ce take yaƙi ba, ko kuma za a ce an san ko da wacce ƙasa ce ake yaƙi.
Yayi irin wannan yaƙin, ai yaƙi ne wanda yake da wahala, yaƙi ne na sunkuru, ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa. Waɗannan mutane wanda suke kawo mu hare-hare fa, idan suka kashe mu soja ɗaya muka kashe musu mutum 100 fa sun ƙware mu. Ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa, kuma ba yaƙi ba ne da muke da wata ƙasa. A'a, ko da muna shi da wata ƙasai, ai a hili ita ƙasai ba ta bayyana kanta ba cewa da ita muke yaƙi. Waɗansu mutane ne kaman take amfani da su, ake tallafa musu, mu muke yaƙi da su. Kuma a ta yadda ake ai mu ne ƙasa. Tunda wannan yaƙi tilasta mu ne aka yi shi. Yau in ka ɗauko daga lokacin da aka fara wannan al'amari na ta'addanci, ɓangaren abin da ya shahi kasahin kuɗi da tattalin arzikin ƙasanmu, ai ga can yake ta tahiya. Saboda shi yaƙi ba ƙaramin abu ne, abu ne wanda yake da cin kuɗi kuma da hallaka da al'umma da kuma kawo cikas daga duk wasu ayyuka na ci gaba. Yankin Tilaberi ba lakwal-lakwal aka rihe ba, babu noma, babu zuwa kiwo, haka ga Najeriya nan da sauransu. Shi wannan al'amari ne wanda yake da sassarƙiya mai yawa. To dole su shugabanni da mu al'umma na ƙasa haɗa hankalin wuri guda da shawarwari da kuma su sauraron al'umma wanda ya kamata a yi shawara da su, su da kansu masu mulkin sun tabbata lokaci ya yi. Saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan ba ƙaramin abu ba ne a yau a ce a cikin ƙasar mu ta Nijar an zo har cikin gari, tun da gari ne.
Babban birni na ƙasar ta Nijar.
An yi irin wannan al'amari. To kaga neman hanyar daƙile shi ka a sake ya zama wajibi. Sannan mu kan kanmu al'umma na ƙasa, neman tunanin yadda za a yi a daƙile wannan al'amari ya zama dole a gare mu. Ɓangaren abin da ya shahi shi wannan yaƙi. In ka duba yaƙin da muke ya kai kusan biyu ko uku. Muna yaƙi da ta'addanci da kuma waɗanda suke tallafa ma ta'addanci. Sannan akwai yaƙi na cacar baki. To kuma hallo muna yaƙi da waɗansu 'yan ƙasa waɗanda su abin da suke so irin wannan abin.
Wato ta nan buƙatar su take biya kenan.
A tunaninsu, saboda ba sa cikin ƙasai. Ka gani? To kaga wannan abu ne wanda dole na gaya ma shawarwari da tunani da lissahi ya zama wajibi. Shi kan shi yau shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi ma lokaci ya yi, walau ya yi shawara da waɗanda ya kamata yi, walau shi ya ba kan shawara, walau ya saurari wanda ya kamata ya saurara, walau shi ya saurari kanshi. Su kansu masu mulki nan ne aka zo. Saboda wannan ba kaya ba ne na wasa, ba abu ne wanda za a ma riƙon sarkai na kashi. Sannan kamar yadda muke jan hankalin mutane cewar lokaci ya na mu zub da duk wani saɓani na ra'ayi, ko ni ban na son wancan, ko wancan bai so na, ko kuma a'a, wannan ya zage ni in rama, ko wannan ya zage wancan, da muke cewa mutane wannan abin mu zub da shi, ba shi ba ne mu mu. Wannan wanda suka kawo harin, hari ne za a ci cikin gari ko? Yayi in aka halbo, in aka soji daga inda aka halbo shi nan zai maida. To cikin gari ne. A wannan abubuwan da ake, su wanda suka kawo harin suna iya ware wannan bai son wannan, wannan yana son wannan. Kaga Allah kiyaye, duk wanda tsautsayi ya samu, su babu ruwansu. Sun zo ne su yi kisa kurin ko a kashe su. Kuma a kulliyomin su ba suna zuwa ba ne don su koma. A'a, babu wannan tunanin a cikinsu. Suna zawa ne don su mu illa.
Ko su yi rai ko su mutu, ko su
A'a, yo ai ina zuwa yoshi, wani irin hankali ne zai sa mutum a babur kure zuwa tunkaro hilin jirgi da halbe halbe ya huta da ta ina ne zai biya huta?
sansanin Sansanin sojoji yake na Nijar da na wasu ƙasashe.
Ta ina zai biya huta?
Amma sansanin sojoji na haɗin gwiwa na
Na gaya maka, mu ne muke asara ba su ba. Su mu ne muke asara ba su ba. To kaga wannan abubuwa ne wanda dole, kamar yadda muke ƙara tunatar da mutane, lokaci ne ya zo dukkanmu, duk ɗan adam na duniya Allah mushi baiwa. Lokaci ne ya zo na mu yi amfani da baiwa da Allah ya mu, da kuma wanda suke da sani su ma su yi amfani da sanin su, mu ga muri guda, mu ga yadda za mu yi mu cicci ƙasanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, mu ga yadda za mu yi mu bullo ma irin wannan al'amari wanda ba ya da amfani, ba ya da kyau ta kowane hali. Da a zo 12n dare haka kawai sai dai mutane su riƙa jin halbe-halbe a cikin babban birni. To kaga a nan wurin inda so samu ne, babu zancen ra'ayi, babu zancen ban na son wancan ko wancan bai so na, a'a. Idan muka tsaya a wannan tsarin na réseaux sociaux, rubuta banza da wohi, soke-soke na banza da wohi ko kiyayya, to ga wanda suka yi kowa kin mu ga su a hili sun huto yau. To in muka nuna cewa a mu kuma tsakanin mu mu san junan mu, kuma ga wasu nan su kuma ba su san mu da bindiga a hannunsu, mu suke nema, ina ne za mu kai ƙasai? To kaga nan wurin dole dole a tashi tsaye, wanda suke yi da ƙoƙari ko kuma suke da tunanin wata hanya wadda za su ci gaba da jawo hankalin mutane, da su kansu masu mulkin su duba su ga wani irin shawarwari ne ya kamata su yi, ba tsakaninsu ba soji ba, maganar soji ba ce kadai a nan, magana ce ta kowane ɗan ƙasa kawai. Kowane ɗan ƙasa wannan abin ya shahi shi, kuma kowane ɗan ƙasa soji ne akan wannan abin. To dole a yanzu daga rana mai kamar yau, su Abdurrahman Tchiani a matsayin shi shi na shugaban ƙasa da sauran muƙarraban sojojin shi, menene dalilin wannan abu? Su sun sani. Sannan tunda sun sani, a'a, zance irin wannan na da da ake hutawa kurin a zo a tsare su a télé su rinka magana ƙasa guda, wannan zancen a tsaida shi, ba zance ba ne, kurin niyya ce da manufa kuma da zuwa lokaci da tunanin su zai sa su fara zakulo mutane in a ina suke, waɗanda sun tabbata mutane ne wanda da gaske suke, ƙasar ce suke ma, ba wanda za su huto ba kawai shikenan su riƙa wata kwaramniya dan a musu matsayi shikenan. Yanzu duka ina masu hayaniya suna ina? Ina suke? Sun kare kwaramniyar, an kira su, an sa su a wurin da ya kamata can aka sa su, shikenan su, shikenan matsala ta kare su.
Bukata ta biya.
Su a wurin su matsala ta kare. Duk wannan abin da ake ai duk lokaci lokaci da ana nusa ai suna ta tankiya ko yau suna ina? Suna ina yanzu? Wacce tankiya suke yi? Kowanne aji yake kurin shikenan ya yi gwagwarmaya an sallame shi, zance ya kare. To ƙarya ce, ai zance bai kare ba, fara ma ba yi ba. Tun da ga inda aka bullo nan wurin. Yo to kenan zancen a kayi wani kokowa dan a baka mukami ko kayi dan a biya ka, To shikenan, an biya ka din ko kuma an baka mukamin, amma ga abin da aka fara kuma menene mota? Kana iya rasa mukamin, ai ka san in aka fara, in aka ci gaba da ko. To shikenan, kenan dole ya zo, dole lokaci na a daidaita sahu kawai. Mu daidaita sahu. Kuma shi liman din, wani ne liman din? Cani ne liman. Ita kuma sallah daga liman take ɓaci ko? To lokaci ya shi kanshi lokaci ya yi. Walau ya ba kan shawara, walau ya yi shawara da wanda ya dace su yi shawara. Magana ƙasa ake magana, ga abin da ga shigantaka wadda ake a nesa ta zo cikin gari. Me mu huta tunda wani abun Allah kiyaye, ba wata muke ba. Yau ina bakin cikin wannan 'yan ta'adda su kashe dabban Nijar ta ko ina, ɗan Nijar na kowane ɓangare, kuma na kowane ɓangare. Dan ni ba da wani ɗan Nijar wanda yake a'a ko ba ɗan uwana ba ne ko kuma a'a, babu wannan zancen. In ɗan Nijar gusum da arewa gaba da yamma har na ƙasar waje, ba na fatan wani shari ya same shi ko wata illa ta same shi. Lalle in kwanan mutum ya kare ba wanda ya isa ya hana. To amma irin wa'annan abun ba na fatan kowane ɗan ƙasa irin wani abu ya same shi. Kuma na ina baƙin cikin irin wani al'amari da yake faruwa a cikin ƙasarmu. To shi ma ya kamata lokaci ya yi ne ya aje hankalin shi, ko da yake hankalin shi da waya kwanta tun da ake yin wani abubuwan. To amma cikin irin wani al'amarin sai an sake salo, kuma ita kanta ƙasa sai an sake mata zama. Ita kanta ƙasa tana buƙata a sake mata zama na musamman nata a dan a tunkari irin wannan al'amuran. Ba zama ba na a'a sai abin da nake so, ko kuma idan wancan bai san abin in ce shi za a yi. Tunda irin shi ne suka yi ai wannan wanda suka tattarin wannan da ake kiran taron ƙasa. Ai shegantaka ce mahi yawa wasu suka tai suka tsara wancan ya za mu bata wancan rai, ya za mu gaya ma wancan magana, ko ba shi ba ne aka yi, ai duk muna kallon su. To yanzu an zo wurin da a'a kowa ma yana ciki kawai, ba zancen wani ba san wancan, ko kuma dan me aka ma wancan, ko kuma ya za mu soki wancan, ko ya za mu ma wancan wulakanci. An bar wannan zancen tun daga yan ina da kisa su ba ruwansu ma da kai dan ina ne ko kuma dan wani ɓangare ne, kurin bindiga gare su, niyya gare su mummuna a kanmu. Ya zama mu kauce ma wannan mummuna?
Da faruwar wannan abun, dama abun da ake so ga shugaba kenan, idan wani abu ya faru, maimakon a ce ya aika ɗan aiki ya taya da kanshi don ganewa irin su abin da ya faru, sannan kuma wanda ke wurin ya jinjina musu. Haka kuma shi kanshi shugaban ƙasa Cani ya yi yau da safe bayan faruwar abun, ya tashi takanas ta Kano ya tafi don gani wa irin sa kuma ya jinjina wasu jami'an tsaro da suka tsaye don ganin wato sun murƙushe wannan abun cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ya yi soji ne, soji ne ya yi mu tsoron bindiga. Duk soji ya yi mu tsoron bindiga, shi ya fi mu sanin Yawa, kuma a matsayin shi na soji, sojoji ne yau aka tunkaro a 12n dare fa, ka ji ba bala'i ba, aka tunkaro suka murje wannan abin.
Ya san illa ƙarata.
Yo ya je wurin su wani wajibi ne, kuma zuwa da ya yi daidai a matsayin shi na shugaban ƙasa, sojoji a kawo irin wannan abun su murje shi.
Cikin dare ba ku san ta ina mutane suka fito ba.
Yo, ko yana wata ƙasa ne ya kamata ya sabko, kuma in ya sabko ba dole ba ne, a da ya sabko wurin sai dama ya kamata ya tafi. Wannan daidai ne, haka ne, shi ne yake ƙara ma ai ita kan su kan sojin ƙarfin gwiwa. Kuma soji ne shi ma ya rinka kai shi irin wurin irin wannan bala'in lokacin kayan ya zama shugaban ƙasa, ai soji ne, kuma ai ya san menene wannan. Kuma a wani lokaci ai da shi ake tunkara irin wannan abubuwan. Tawaye nawa suka tunkara? Ai ya yi zama nan yankin Difa ana ana ta'addanci.
Yankin Komadugu da Yobe da wani.
Lokacin da ya komandan da ya zuwa ma na Zandar, ai daga nan su suke kwafan Difa ma. Ya san wannan abu. Kuma a matsayin shi na soji kuma shugaban ƙasa na mulkin soji a cikin capital inda yake shi aka yi irin wannan abun, zuwan ya zama wajibi. Kuma da ya ji ya kyauta, kuma haka ake son jagoranci. Idan akwai matsala ka je ka yi tsaye wurin waɗanda kamar ana abin kirki ne. Idan aka samu wasu mutane suna shirya abin kirki, to shugaba ya kamata ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ba wai ba su wani abu ba, ya nuna musu wannan abin da suke yana da kyau, shi ke sawa waɗansu su ma su kwaikwayi waɗannan. Amma ya zamana mutane wasu suna abin kirki, a'a mu shugabanni ba su kula da su, to wani ma in wani ba yayi ba.
Yana da niyya.
To amma idan shugabanni ya zamanto a'a waɗannan waɗanda suke wannan abubuwan suna koda gode musu, to shi ke sa waɗansu su ma su yi irin wannan al'amari. Ɗauki misali wanda ya shifka wannan iccen na shiga Tasawa in za ka tafi daga nan. A dalilin shi kun can ya je sallar tura'u da ya samu labari, kuma ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, shi kuma ya ma kunci alƙawalin sai ya zo hannun yami. To Allah mai cikawa. Amma ai Ko barci kake haka zo Tasawa, ka san To ka gani?
ka gane ka shigo cikin gari. Itace ne suka sa.
Dama ma shi jagora ai ba wanda ya isa ba kowa komai sai Allah. Kuma Allah da kanshi ai ba duka bai ba, tunda yayi wasu guragu ne kuma wasu da ƙahuwa ko kuma su guragun sun aihi masu ƙahuwa, kenan akwai ƙahuwan su ne ba ba wanda ya isa ma kowa sai Allah. Kuma Allah da kanshi ba kowa bai ma, yayi gurgu, yayi makahi, yayi kurame, ka gani? To haka ne duniya take tafiya mai, amma ana son giyar za a yi in akwai abu na gari na kirki, idan ko da ma ba ko da wata al'umma ce take yi, to ya zama to in gwamnan jiha ne na jiha wannan al'umma ya kira wasu kuma ya tashi ya je wurinsu da sunan ya jinjina musu, shi ke ƙara ma al'umma ƙarfi ta ci gaba da abin da take yi. Zuwan shi wurin sojojin kula ce, abu ne mai muhimmanci, ƙara musu ƙarfin gwiwa ne za mu yi. Kuma mu kanmu a matsayinmu na talaka waɗanda ba sojoji ba, masu hararen kaya, abin da za mu ƙara musu, za mu ƙara musu cewar abin da suka yi yayi kyau, kuma Ubangiji Allah ya kare su, kuma Allah sa su ci gaba da wannan ƙoƙari. Amma fa bai isa ba, dole ɗaukan matakai da shawarwari da tunani wanda kowa zai kabe shi da tunanin shi. Wurin ne aka zo, an zo wurin, an zo wurin nan ne aka zo. Irin wannan tsarin ba tsari ba ne kawai shikenan a riƙa yanzu haka ai na ji ana cewa a gwamnati bata fito ta faɗi sanarwa ba, gwamnati bata ba da bayanin kwanyi ba. Ba shi ba ne zancen. Akwai abin da a'a, ita gwamnatin ita kaɗai ya hi ƙarfinta, sai tare da al'umma ta ƙasa. Tunda ita gwamnatin mace ce, su sojin da suke kwana a tsaye saboda mene? Suna kwana a tsaye ne don mutane su zama lahiya da su da dukiyoyinsu ko? To haka take samun su. To haka dole mu ma tunani da lissafi ya zama dole, kuma aje duk wasu abubuwa wanda ba su da amfani ya zama dole.
Wato akwai buƙatar ba da haɗin kai kenan da ba da bayanan sirri idan aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, kowane ɗan talaka.
Dole ya zama haka nan ne kawai, ya zama haka nan ne. Idan muka ce a tsayawa za mu yi shi kenan zakari, kamar irin abin da suke faruwa cikin wannan al'amuran namu, wannan abubuwan na shaci huɗu na banza da wahi, in muka tsaya muna yin su, to ai ga shaida, ga shaida. Me ya zama haɗari duka abin da muke ganin da abin da muke tunanin, wace matsala ta wuce wannan?
Mutanen da ake cewa bisa babura suka zo kuma suka ratso anguwanni har suka zo wannan wuri.
A'a, yo ai ba nan gizo yake saka ba. Da babura suka taso daga ina?
Shi ne ayyukan tambaya.
Ba sun taso daga wani wuri da babura. Yo babur wani abu ne wurin mutane. Babur wani abu ne. Suna iya zama a ƙawa ko su shigo motoci sharat mai daɗaɗɗe zo su tattaru. Yawan wa nan cikin ƙasar akwai wanda akwai suna da wanda zai sayi babur ɗin ya ba su babur ɗin. Yau mutanen da suke halaba bindiga da kartushi da sauransu, kuɗin babur zai musu, wani ake sai da babur? Shigantaka ce, tsari ne wanda ake kama musu. Yanzu ka ɗauki misali lokacin da aka yi zancen nan kuɗin dala 20 20. Muna da ɗan uwa ɗan Nijar wanda ya hutu ya rinka cewa a an ce a ba da dala 20 kaza kaza kaza, ita kuma 20 wannan in ma juya ta aka yi aka wani abu, wallahi ba mu da labari. Amma kiran da aka yi, an yi kira ne an ce kowane ɗan Nijar ya ba dala 20 don a taimaka ma jami'an tsaro ko jami'an tsaron mu yaƙi suke. Amma ya ga a lokacin an samu wani ɗan Nijar wanda ya nuna cewar ai bai kawai wannan abin ma ya riƙa gwada shi har aka gwada mutane wasu na zuwa suna su kalli 20, yana cewa wai an matsa mutane suna ba dala 20, kamar ya soki abin, amma bai soki ba waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'adda, bai soki ba waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda. Kuma ya fi kowa sanin 'yan ta'adda nan kuɗaɗen makaman da makaman ba su da su, ba su da wannan kuɗin, ba su da wannan makaman, ko ba su iya halba su ba. Sai yake sukan dala 20 da aka ce a ba da, kuma waɗan Nijar ne. Kuma in zai yi magana wai a Nijar ƙasarmu mai albarka, ka san dai albarka hudin ta yake dama shi bai ma da ita, bai ma da ita, kuma bai san ta, kuma bai yin ta har abada. Ka lura? To iri irin waɗannan mutanen ya zama na a'a sunan Nijar ne suke ɗauka da sunan Nijar, ko dan suna da matsala da wani suke farfagandi da rayuwarmu, suke farfagandi in an zo an kashe wani, kuma hal mutane wai suke saurara su. To kuma yanzu da wannan abin da aka yi na jiya da su waɗannan wanda suke shiga suna tunanin ko kuma suna da matsala da wani, suke shirya shari, suke wallafa abubuwa wanda ba su da kyau, har mutane suke ganin abin da suke yi ya daidai. To yanzu inda aka zo da su abin da suke yi da abin da yake tunkaro mu, to sai mu gani wani in hankali zai aiki, wanne ne ya kamata a maido hankali a kan shi. To wanda yana daga cikin lissafi da ya kamata, ya zama wajibi, ya zama tilas mu ci gaba da yi.
Su kansu shugabanni namu, kamar nake gaya ma, su ma lokaci ne yayi na su duba su gani tsarin ta yadda ake kusan an shigo shekara ta uku. Da suwa aka yi ta, wani sakamako ta ba da, ina ne muka tunkara, daga ina ne muka taso, ina ne za mu. Lokaci ne yanayin haka nan. In sun yi ƙasa ce dai, mu za mu tafi mu barta tana nan. To amma ai muna so mu barta da sunan ƙasa wadda take da zaman lahiya a ɗaɗɗar ƙasa, mu bar gado na gari wanda bayan mu ita ma an so ta hau. Kamar yadda mazan jiya da mutane wanda Allah ya yarda da su, Allah yake jin nauyin suka roƙi Allah bisa kan ƙasar nan, shi yasa ma take tsaye da sunan ƙasa. Tunda ai muna da masu mugun nihi wanda su kansu yau a dalilin abin da suka rasa ko kuma a dalilin bukatunsu da suke ma ƙasar ta bace, saboda sun wata sun bar ƙasa. To lokaci yayi na a raba yaƙin. A'a, wannan wanda suke yan yaƙin na cacar baki, suwa za su tare su? Ɓangaren ta'adda, suwa su tare yan ta'adda?
Suwa za su tunkare su.
Ɓangaren abin da ya shahi ci gaba kuma na ƙasa, na gina ƙasa ta kowane hali, su kuma wani ɓangare ne za su tunkari wannan abu? To nan ne muke iya tsira da mutuncinmu da mutuncin ƙasarmu.
Wato a raba hannu, kowane ɓangare a ce ga masu
Duk wanda ya taso kurin shikenan ga wanda zai tunkare shi.
za tunkare su.
Madalla, su wani masu yaƙin cacar communication in suka taso da bala'insu da sharinsu, a'a, ga wanda za su nuna wa mutane ƙarya suke, su tunkare su kurin.
Kai tsaye ba sai an tsaya.
Babu ɓata lokacin. Kuma suna so su zo gaba da gaba, a yi gaba da gaba da su har lokaci ne, ko kuma suna so su ba da ina suke so a gamu da su a zamna, a yi ta gaba da gaba, a yi ta ta ƙare. Soji ga aikinsu, wanda suke tare masu shari ga aikinsu, wanda kuma suke tunanin gina ƙasai da tattalin arzikin ƙasar da ɓangaren abin da ya shafi noma, kiwo da sauransu, su ma ga ɓangaren su. Shikenan mu tafi kawai, kuma inda za mu sai mun kai. To wannan tsarin shine ya kamata a gaggauta a ga yadda za a yi a yi shi kuma da suwa, kuma ya kasance wanda za a yi haka an tabbata cewa wannan aikin shi za su yi. Nike ganin in aka yi haka tana ba mu samu sauƙi.